الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama irin wannan rana mai albarka, ranar haske, yau Laraba 8 ga watan Zulhajji a wannan shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ce daidai da 4 ga watan Yuni, wata na shida kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2025, a cikin wannan makaranta, a wannan jilsa, a wannan halka, a wannan zawiya, inda muke waye gari cikin karatun Alƙur'ani a jadawali, littattafai a rubuce, wasu lokuta kuma Alƙur'anin muke dubawa ma kai tsaye da nassinsa. Alal aƙalli dai masu bibiya na kusa da nesa, idan ana karatun Alƙur'ani mutum yake jin yana jin mai Alƙur'anin yake cewa da shi, kuma cikin tadabburi, cikin lura da tafakkuri cikin ayoyin Allah, da ya ce da ma'abota hankali yake magana, da ma'abota tunani yake magana. Muna cikin wannan sura ta Suratun Namli. Suratun Namlin nan ta tattauna da abubuwa da yawa, ta kawo al'amura na addini da rayuwar kansa, ko in ce da rayuwar kanta. Tun dai daga farko da kaji Alƙur'ani ya ce wa manzan Allah, wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ya Rasulullahi, ana baka Alƙur'ani kai tsaye, ana haɗa ka da Alƙur'ani kai tsaye daga gwani masani. To wannan karatu ne mun riga mun yi, kuma karatun ba zai ƙare ba. Sannan surar ta nuna mana al'amura, musamman tsarin mulki da tsarin yaya ɗan adam yake ko halittar Allah, cewa kada a raina ɗan baiwa ko daga ina yake kuma ko menene. Mun ji Annabi Sulaimanu a lamarin alhudhuda. Alhudhuda ya zama malam, alhudhuda ya zama ɗan rahoto, alhudhuda ya zama ɗan jarida, alhudhuda ya zama abin umarni, shi ke umarnin ma. Duk mun ji an karɓi wannan. Sannan an nuna mana kada mu dinga riyawa cewa wanda muka gan shi da kuɗi a duniya ko da sarauta, mu dinga ganin ai shi ba na Allah ba ne, mu dinga ganin mai sarauta ba na Allah ba ne. Kada ka yi tsammanin talaucinka ne wani certificate na shiga aljanna. Allah ba abin da baya yi, sai ya yi mutum, ya ba shi ilimi, ya ba shi sarauta, ya ba shi kuɗi, ya ba shi komai na sha tara ta arzikin duniya, kuma yardajjen Allah ne. Yayin da wani na ta zato a gefe, ku ci a nan ma ci a can. Kai baka san Allah ba, baka san Allah ba. To ga mulki ne gaba ɗaya Annabi Sulaiman an bashi, kuma annabi kuma manzo. Ga wata mai dukiya an mallaka, mai masarauta, wata basarakiya ta mallake duk abin da ta mallaka, amma an mallake ta da ƙarfin mulki, na'am, da ƙarfin dukiyar ma kuma aka haɗa ta da la ilaha illallah. A sha'ana duk inda muka tsinci kanmu, duk matsayin da mutum zai taka a duniya na samun abin da yake duniya ce, to idan bata hana shi kusatuwa da Allah ba, to ta yi daidai, ta yi daidai. Kuma duk talaucin da mutum zai shiga da kangi da walalu da takashufi, matuƙar ya bar Allah, to an ɓata. Yauwa, Allah ya kiyaye mu. Duk mun ji irin haka anan. Sannan a karatu da ya gabata a jiya, mun ji inda ma tsari yake a mun tsallake abubuwa da yawa, a koma can dai baya a ji. Ya to ko maganar ita Balkisun da take cewa ba ta yanke hukunci sai ta ji shawara, ai wani karatu ne mai zaman kansa. Kai kana shawara ko kana ganin kai kaɗai ka iya?
Kowa bai iya ba, kowa ba shi da dabara, kowa bai cancanta ka ji ta bakinsa ba. To dai Qur'ani ya nuna mana in haka kake to ka daina. Wataƙila akwai baiwa a ƙasanka kai baka sani ba, ko ɗanka ko ƴarka ko matarka ko almajiranka ko yaranka na kasuwa ko waye, wataƙila wani ya fi ka ƙwaƙwalwar yadda za a ba a ɗaru. Duk Qur'ani ya gaya mana in dai za mu yi rayuwar Alƙur'ani, wallahi za mu zauna lafiya kuma za mu ci gaba. Sannan muka ji Allah ya tsayar da manzon Allah, ya ce haulacca ya Rasulallah, da ma masu bautar gumakan da koma mai ba Allah ba da suke daidaita wanda Allah, waye yake yin kaza da kaza da kaza? Ku gaya mini mana. Aka dinga lissafowa aya tun daga qul alhamdulillah ta har farko, ka ce alhamdulillah wa salamun ala ibadihi allazi nasafa, tsarki amince tabbata ga bayinsa da ya tsafa. Shi ko shine Muhammad al-Mustafa na farko. Kaga a nan koya mana huɗu ba akai. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau bayani wane ne yi kaza. Ayar da maka karkare ta jiya, amman yabda'ul halqa, ko wane ne yake kirkirar halitta ba kwaikwaya yayi ba, sun mai iduhu, sannan kuma yayi abin da ya fi ma wahalar. A hankalce dawo da abu ya fi samar da abu wahala daidai wa daida. Kuma mun kwatanta misalin haka jiya, za a kamar samar da abun ya fi wahala. Eh, a wani ɓangaren za ga ƙirƙirar ta fi wahala, amma a wani ɓangare inda Allah ya rufe, dawo da abu yanda yake daidai ya fi wahala. Ka nemi mai bulo kamar yadda muka faɗa, ko mai dakuwa, ko mai hura, ko mai tura wani abu, bayan ta gama da za su sake dake su ta haɗe, to a dawo da kowanne daidai inda tsako kowace tsakuwa take ta wancan bulan, ba zai yiwu ba. Aikin sai Allah, wala sai Allah ido. Wa ya ce wa man yarzuqukum minas sama'i, ku gaya mun wa yake arzuta ku daga sama, wal ardi, da ƙasa. Arziki sama da ƙasa, ko ina fa ɗan adam yake arziki ne, ko ina ɗan adam yake arziki ne, bai bai da shi ta inda ya sani da ta inda bai sani ba. To sai Allah ya ce ya musu a ilahum ma Allah, shin akwai Allah, akwai wani abun bauta ba Allah ba? Babu. Sai Allah ya ce to yanzu tunda ɗan adam ne, ɗan adam ɗan bani na iya ne, ɗan ifaɗi ne, ɗan gasa ne, ƙul ga ya musu hatu burhanakum, ku kawo hujjarku, ni na sauka daga dandamalin, kuma ku hau. Ba wanda ya hau. Sai suka ce akwai wani Allah tare da Allah? Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata, ji suratul anbiya. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, gaya musu ku kawo hujjojin ku kun kasance masu gaskiya. Ai ko ba su da gaskiya, makaryata ne. Ayar gaba inda za a tashi, to za a ɗora bayan an gama ƙurewa, an ƙure su. Sai Allah ya ce
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله.
Qul, ka gaya musu, la ya'lamu, babu wanda ya san halitta wacce take sama, man fis samawati wal ard, wanda yake halittun da suke sammai da ƙasai, halittun da suke sammai da ƙasai tun daga na farko da wanda ake tare da su yanzu da wanda za a yi har ƙarshe, la ya'lamu al-ghaiba, ba wanda ya san gaibu, illa Allah, sai Allah. A gaibu masu hawa biyar, ta ƙarshe wadda daga Allah sai Allah ita ce. Amma in an yi ƙasa Allah yana sanar da manzanni gaibu, kuma annabi ya sani, yanda Allah ya faɗa a cikin suratul jinni, saboda Qur'ani shi yake fassara Qur'ani. Kada wani ce ai ba wanda ya san gaibu sai Allah, sai ya ɗau wannan ayar mutum ya zama malam guntsa. Kar ka zama malam guntsa. Allah ya ji karan Yusuf Maitama Sule, dan masanin Kano, ya ce ni ai ba malami ba ne, ni malam guntsa ne. Yace Allah ga wata malam, me malam guntsa? Yace kawai da naje ya fatawa fit a cikin fatawa 100 da naji ɗaya na riƙe sai ta bani ma ka kai na malam, wato guntsu fesar. To kar ka zama guntsu fesar ka ce ai ba wanda ya san gaibu sai Allah. Ina aya? Ga aya nan a cikin suratul Namli, aya ta 65. Kula ga musu man fi samawati wal ardi, wanda yake sammai da kasai, mutane da aljanu da mala'iku, la ya'lamu al-ghaiba, wanda ya san gaibu, illa Allah, sai Allah. Sai ya ce to tsaya, baka gama sauka ba, ka zama malamin wazariyati. Malamin wazariyati wanda ya zare jikinsa ya koma gefe ya zama malam. Wani ya rubuto kaf sama da wazariyati kenan, ya duba ya duba ya rasa me aka rubuta, ya ce me? Ya ce kullu ce a ba haka take ba. Ki ya ce a ba haka ba ne. Shi da yake mai rubutun malami ne wanda ya rubutu.
Daga ƙarshe dai ce, ni abin da na ji malamai suna cewa nan gurin qof, ita to ai ku kenan ba ku wasali, sai ku je ne sai ku rubuta ba ku. To kai waye ana ka karasa gurin? To kada ya zama ka zo ka san nan ka ce ba wanda ya san gaibu, sai Allah ta ce a ka je suratul jinni kuwa, ka je suratul jinni, ka duba suratul jinni, ka ga abin da suratul jinni ta ce. Me suratul jinni ta ce? Alimul ghaibi, wala yuzhiru ala ghaibihi ahadan. Shi masanin gaibu ne, baya bayyanar da gaibinsa ga kowaye illa, kaga istisna'i kenan, illa man irtada, sai wanda ya yarda da shi, min rasulin, daga manzo. To wane ne yardajjen Allah? Waye Muhammadul Murtada? Muhammadu Rasulullah. Waye wala sawfa yutika rabbuka fatarda? Muhammadu Rasulullah. Waye Allah ya ce wallahu wa rasuluhu ahqqu ay yurduhu? Muhammadu Rasulullah. Kaga illa man irtada min rasulin, ko baka san ko ina ba, Annabi Muhammadu. Kaga sai kenan akwai gaibin da Allah yake banta, akwai wanda manzanni suka ke, Annabi Muhammad yake banta shi kuma. Sannan a zo cikin ulul azami su ma da nasu, sannan a zo cikin sauran manzanni, sannan a yo annabawa, a zo siddiƙai, a zo shuhada, a zai kuma halitta mata gama garin mutane, kowa ya san irin gaibin da ya sani. Yanzu ko kai a cikin gidan ku, a ɗakin ku, ko a ɗakin mahaifiyarka, ko a ɗakin matarka, ko a shagonka, wataƙila ka ajiye wani abu a yanzu a daidai guri kaza ka ajiye shi, a yanzu ka halarto abu, mu kuma ka mu sani ba. Misali, kaga gaibu ce, ga ka a nan, ga mu a nan, wataƙila a cikin ɗakin ka inda ka ajiye cajarka ta waya, wataƙila guri kaza ne, ko soket ɗin jama'a. Duk wanda yake ji na shi yanzu ya halarto wata gaibin, ko a can garinsu ko wani gari da suka taɓa zuwa. Kaga gaibu ce, mu sani bai kasa dama abin da ya ɓoye gare ka shine gaibu. Saboda haka da mutane su ce ai ba wanda ya san wata tsakanin da ake a gano abin da yake halitta a ciki, ai gaibu ce. Wani yanzu kawai yana nan Kano sai ya ce a jiha kaza ko a ƙasa kaza ruwa yake, ko rana tana da digiri, kaga duk ilimi ne. Saboda haka kada shiga ruɗu a nemi sarayantar da darajar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallama saboda wasu ayoyi. Allah ya yi bayanin komai. Illallah, sai Allah.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Su kafirai ba sa ganewa da wani lokaci za a tashe su, a yaushe ne.
بل ادارك علمهم في الآخرة.
Wannan liga ta yi liga, malamai sun tattauna a kanta. Bal daraka ilmun fil akhirah, an tattauna a kanta da yawa da yawa. Idaraka ɗin nan fa kamar a ce istidraki, a takmili kenan, cikawa. Cikawa abu ya cika shine wani yayi kaza bai karasa ba, sai aka yi masa istidraki. To an ce bal daraka ilmuhum fil akhirah, bale ne su kafirai iddaraka ilmuhum, ilmun su ya gama cika ne kawai, zai cika ne fil akhirah. In sun mutu za su ga abin da aka gaya musu na gaibu suka karyata suka sare fantato, a lahira za a cika ilimin su, kuma ilimin da ba zai musu amfani ba, amma fil akhirah. Fakashafna anka aka fa basarika al-yawma hadid. Shine bal daraka, ko kuma bal daraka ilmuhum fil akhirah. Shin ilimin su har ya cika ne, sun san abin da yake cikin lahira, suke ba da hukunci cewa za a tashi ko ba za a tashi ba, sun kai haka ne? Bal hum fi shakkin minha, ɗan al'amarin lahira ne suna shakku cikin ta. Shakku suke yi, ba su yadda ba.
بل هم منها عمون.
Kai bari ma su akan lamarin lahira makafi ne, amun daga amane, makafi ne, ababen makafi ne, ba su san harkar lahira ba. Ya alamuna zahiran min alhayati duniya kenan. Na'am.
وقال الذين كفروا أئذا كنا ترابا
Waɗanda suka yi kafirci, abinda suke faɗa wa annabawan farko da har annabin ƙarshe Muhammadu Rasulullah, abinda suke faɗa, a idza kunna turaban, shin yanzu mu kasance turaban ƙasa? Ka manta da rani, duk iri wanda ba shuka yake ba ya zama turaban ɗin da an yi ruwan farko zai fito, gugu kuwa ce take fara fitowa, sannan an ɗan yi fari ta tafi, sai kuma ciyayi su fito, su harƙiya, su ɗan kaɗafi, su komayya, su kan ɓarawo, su goga masu da sauransu dai. Wani na yi wannan karatun cikin Azumi ciyayi ya ce ya zo yake cewa wallahi ka ƙara min ilimi, sai da na rubutu, sai da na bincike na samo ciyayi sama da 50. Ya ce wannan karatun naka ne ya kora ni wannan binciken. Wallahi rubutu ya kai, mu muna nan muna karatu. Ya ce wallahi rubutu ya kai, ya ce da ya shiga cikin nemo binciken ciyawa, wallahi haka yake gaya mun bayan sallah. Ya ce wallahi ya binciko ciyayi sama da 50 ya rubuta su. Ya ce wannan karatun yana tuno mana abubuwa ne na ai bincike akan kaza. Saboda haka mai inkarin za a tashi ya zo ya kalli tsakanin rani da damuna. In dai kana da hankali ka kalli yadda rani yake, ka kalli yadda damuna take, to ka san an mutu za a tashi. Dan akwai ciyayin da ba shuka ake ba, mai gona ma ba ma ya san wata azali ma tukuna, amma sai ta fito. Saboda haka su abin da ke ai idza kunna turaban, shin yanzu idan mun kasance turbaya,
وآباؤنا أئنا لمخرجون.
iyayenmu ma sun zama turbaya, Yanzu mu ababen fitowa ne, a fito ababen fitowa ne a tashe mu? A ba a iya. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa huwa ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Allah kenan.
لقد وعدنا هذا نحن.
Abin da suke cewa nahnu, mu, wa aba'una, da iyayenmu, laqadu inna, an dinga alƙawarin nan tun yaushe ne. Yanzu shi ma kafirin da aka sauka da Qur'ani zamanin shi tun yaushe ke faɗa, yau shekara 1000
من قبل.
har yanzu ba tashi ba. Shine wa qadu inna hadha nan wa qadu in wa qadu inna, an kawarta mana hadha, wannan abin da ake cewa an mutu za ta tashi, nanu, mu kanmu da iyayenmu an kawarta mana min qablu, tun kafin nan.
وآباؤنا من قبل.
Tun kafin yanzu.
إن هذا
Kai magana cewa an mutu za a tashi, ina haza ma haza, wannan magana ba komai bace illa asatirul awwalin, sai ta zo mu jitan farko, ta zo mu jita ce irin tsohuwar ta zo mu jita kawai aka ɗaya aka ɗauko littafin Alfa wa Laila, dare 1001, eh, Ruwan Bagaja da sowaye da Gizo da Ƙoƙi, su abin da suke faɗa kenan. Wallahi gaskiya ne, Alƙur'ani ba tatsuniya bace, in an mutu za a tashi.
قل سيروا في الأرض.
Sai Allah ya ce da manzo Allah ga ya musu su yi tafiya a bayan ƙasa mana. Ai mutumin da yake ba gidaje dan cikin gida kawai gida ya sani, iya garin su, iya unguwarsu nan, to ba ka yi mu'amala da shi ba saboda bai san kabilar kowa ba. Wannan hikima ce ta sa lokacin shugabannin farko na Najeriya suka kirkiro NYSC kawai. Kada ka zo a haife ka a Kano, kai firamare a Kano, kai sakandare a Kano, kai jami'a a Kano, shikenan Kano ka sani. Yayin da ga wasu kabilu sun zo suna ga zai kashe duk su fita masu bar garin, ka kore su, ka lalata tsari. Ta ce a an a Kano ka gama wannan, tafi Enugu ka je kai NYSC, tafi Aba kai NYSC, tafi Lagos kai NYSC, eh, tafi Adamawa kai NYSC, ka je dai ka ga kabilu da yawa kai mumarasa, dan kanka zo kana hukuncin kuɗin goro, kai iya gida ka sani. Shi sa Allah annabi aka ce na kowa ne, annabi na duk halitta ne, wa arsalnaka illa kafatan linnasi, ko waɗanne mutane kai nasu ne. Amma idan mutum guri ɗaya yake ba zai iya wani abu ba, sai dinga kabilanci da ta'assubanci da yan garanci kai, saboda garin su ya sani. Allah ya ji kan wani Kanuri in ya rasu ko yana rayuwa ma dai ban sani ba, muna Maiduguri yana kana Kano, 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 Kano tuna Kano da kuke faɗa ta yi ba ma, ta yi ba ma gari ne ba ma. Eh, to ai bai taɓa zuwa Kano ba, baka san tun jimin gari ba, gari ba gani gari ba Kano ba dajin Allah ce na kuna wani Kano, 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 ku da kun an taɓa ku ce Kanawa, Kanawa, Kano ta yi ba ma, ka zo ka gani tukuna sai ka gane ko ta yi ba ma. To saboda shine Allah ya ce kul ga musiru fil da Allah su dan yawo sairi, kai yawo, ka je can, ka je can, ka je can, yaro ina ka je, ina aka san ka, wa ka doka, wa ya doke ka, haka ɗan tauri suke faɗa ko. Shine siru fil ardi, ku yawo a bayan ƙasa.
فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين.
Ku yi duba kai kana aqibatul mujrimina, yaya ƙarshen kafirai mujrimai tintire ta kare, sai ku shafa kan ku ruwa.
ولا تحزن عليهم.
Ya Rasulullah, kakka damu da wannan abubuwa da suke, kakka damu, kakkai bakin ciki a kansu.
ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
Kakka zama cikin kuncin zuciya daga abin da suke makirci suke shiryawa, kafi ƙarfin su. Ƙarshen za ta zo kuma da an ga ƙarshen su, da an nike su, musamman ma a ranar Badar. Wa hal samau sawaqi fa adnu mu'atiban li ahli alqalib alkafirin unadidu. Anan qalibu aka zuba su.
Kar ka zama cikin kunci daga abin da suke yamkuruna, suke mugun tanadi.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم
Wa yaquluna, kafirai suna cewa da annabawa da manzanni, haka ma su ga manzo Allah, mata hadal wa'adu, wai tashin alkiyaman nan yaushe ne? Shine mata hadal wa'adu. To tunda kuka ce da shi haza din ma, to ai kun kama kanku, tunda ku kanku a nassin gashi ga ku gashi kuka nuna ishara ce lil qaribi. Ai yaushe ne wannan tashin alkiyama?
إن كنتم صادقين.
In kun zama ku masu gaskiya ne, wai yaushe ne ne?
قل عسى أن يكون ردف لكم.
Allah ya gaya annabi ya ce gaya musu, mun gaya maka, gaya musu, qul, gaya musu, asa, ya kusata, an ya kuna, ya kasance, radifa lakum, dab da ku. Radifa shine radifa, kamar rakiya, kamar wanda za a tafiya akan babur, wane goya wani, kaga irdafi kenan. To tashin alkiyama ya kusata ya zama dab da ku, kuma ko ba a tashi ba, duk in mutum ya mutu ai shi ya kiyama ta man mata wa qad qamar kiyamatu. In dai mutum ya mutu shikenan, me ne tambaya kuma tashin alkiyama? Ai wa nan shi ai tashi ta zo. Eh, an ce wai ba san inda rai yake ba, dan fili ya ce a guji wuya ko ai da ƙarya ba ta aka tsautsayi, ba san inda rai yake ba, yace eh mun yadda, amma a guji wuya. Ko ba na ake yanka tinkiya ba, in aka yanka ba shikenan ba san inda rai yake. To mu je.
بعض الذي تستعجلون.
Sashin abin da kuke gaggauta zuwansa. Me na gaggawa zuwan kiyama bayan ba ku da gaskiya? To abin da kuke gaggawa zuwan nasa ya kusa.
وإن ربك لذو فضل على الناس.
Hakika ubangijinka ya Rasulullahi, wallahi ma abocin falala ne. Allah haɗa mu da falalarsa. Alan nasu, ga mutane.
ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Sai dai mafi yawan mutane la yashkuruna, ba sa gode wa Allah. Dan adam rainuwa ce da shi. Yanzu duk mutumin da yake ganin yana cikin wani kunci, bari in yi magana da wanda duk yake ji ko wanda zai ji. Duk kuncin da kake ciki a yanzu kake ganin kunci ne, to falalar Allah tana baibaye da kai, tana baibaye da kai. Wala Allah damuwa kake saboda talauci ko wani bashi ko wani kaza. Idanka naira nawa ne? Kwaya ɗaya ɗaya idan nawa ne? Kunnan nawa ne? Ɗaya kunnan nawa ne? Haƙoranka suna nan, kowane ɗaya nawa ne? Gashi nan barjak. Kai a sa ma hankalin ma ka san kai talaka ne, babban ni'ima ce. Inda baka da hankalin, inda an yi raga-raga da kai kana asibiti emergency, baka san wanda yake kanka ba, kaga baka san baka da kuɗi ba. Yanzu kaga baka san kai yanzu ta lafiyar ka kake, amma gane aljihun naka kai ba wani bai san ma ko kuma ba ma wannan ba, kawai mutum an sun ci hankalin yana kan bola, ba riga, ba wando, ba wanka, ba wanki, ba aski, ba komai, ba wanda zai bashi kuma wanda ya san shi. Ga yunwa, ga bala'i. Wani saboda rashin hankali ci ba haya. Kai yanzu kawai saboda ka tashi baka da dan wani abu a aljihu har kake damuwa a Allah, baka da hankali. A baka da hankali, ka koma ka sake tunani. Shine wa inna rabbaka lazu fadlin ala nasi. Allah mun gode. Allah ya ce hakika ubangijinka wallahi ma abocin falala ne ga mutum, ga mutane. Falalar Allah ba ta lissafuwa. Ka tafi da kafa biyu, wani yana naɗe, wani tun da aka yi shi a naɗe yake, wani jan ciki yake, wani jan ciki yake. La ilaha illallah. Allah mun gode kai, Allah mun gode, Allah mun gode. An gane ko? La in shakartum la azidannakum walakin akasara an-nas la yashku walakin akasarahum. Wani nasi ya ce walakin akasara nasi, walakin akasarahum, amma yawancin mutane da la yashkuruna, ba sa gode mana. Yawa da abin da aka zo zamani ya ce tsada. Yanzu da za ka koma shekarun baya, lokacin da shinkafa take ₦7 kwano, ₦7, wata ba ta kai haka ba. A daidai lokacin za ka ji ana tsada, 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 tsada ta yawa, wannan bala'i hayyina ba mu taɓa gani ba. Maimakon ka gode wa Allah. Na'am, kwanan can ba wani da daɗewa ba, kwanan can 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 buhun nan da ake sayowa yanzu nawa ne buhun yar gwamnati ne? Ku ne masu harkar kayan kasuwa. 64,000. To a shekarun can ba wani yawa ba fa, 5,000 6 ake saya, ɗazu ɗazu ne. Kuma a daidai lokacin ana wayo Allah bala'i yi yawa, ba fa godiyar shi ne. Walakin na kasarahum. Yanzu buhun shinkafa ya kai wannan al'amari ₦5,000, 6,000. To yanzu 6,000 sau 10.
Kuma yanzu ma ana wayo, a'a, mu Allah alhamdulillah, amma muna neman sauƙi da falala. Da Allah ma ya kawo mu, da Allah ma ya kawo mu. Yana shinkafa ta yi tsada, abin waye yau ya yanzu ɗan akuya na kyalla shi ake sayarwa ₦5 a wata waƙa ta Garba Supa. Ɗan akuya na kyalla saboda tsada shi ake sayarwa ₦5. Kan akuya babbai a ce ₦5 ya yi tsada ta tsada. Can kuma shi kuma aluma kawo sai yake cewa shinkafa ta yi tsada, wai ₦20 kwano, ₦20. Wannan tsada ta yi tsada. Shi maroƙin ke cewa wani ai she mai hannu da shuni ne ma zai ce shinkafa ₦20 kwano guda. Nawa ne kwano yanzu? Da yar gwamnati fa, special mai kyau, 400 a wajen ka, 4,000. Jama'a, da ba sai mu tafi ba. To wai ₦20 ce ake ta magana. To saboda haka daidai ayan nan jama'a, duk yanda aka yi ka gode wa Allah. Shine point ɗin da ake so gani. Duk yanda za a yi ka ce ka gode, duk yanda za a yi ka ce ka gode, amma ba hana ka neman ƙarin falalar Allah ba. Allah ya ƙaro mana. Na'am.
Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu.
Hakika ubangijinka yana, wallahi yana sane da abin da kirazan su ya ɓoye, wa ma yu'linuna, da abin da suke bayyanawa. Allah ya san fili da ɓoye.
Wa ma min gha'ibatin fis sama'i wal ardi.
Babu wani abin da ya ɓuya a sama yake ko a ƙasa ko mai ƙanƙantar sa.
Illa fi kitabin
Face yana cikin littafi mai bayyanawa, shine Lawhul Mahfuzu. Ka kira shi mai littafi mai bayyanannen abubuwa ko littafi mai bayyanawa.
Inna hadha alqur'ana.
Haƙiƙa wallahi wannan alƙur'ani da muke karantawa yana ba da labari.
yaqussu ala Isra'ila.
Yana baiwa bani Isra'ila labari akasarar lazi hum fi yaktalifun, abin da suke da saɓani, sun samu shakku a ciki, an jirkita tarihi, ba ai kaza, suna ta shakku.
akthara
Qur'ani zai zo ya ce a ga yanda abin yake. To waye faɗa? Annabi Muhammad ne. Shi kuma waye ga masa? Allah ne. Shi kuma Allah shi yayi abun, sai ya ga mu ga yanda abun yake. In suna shakku, sai Alqur'ani ya ce ga ya bayyana musu abin da suke ta saɓani akai.
Wa innahu
Kuma wallahi shi alqur'ani lahudan, wallahi shari'a ce, Allah ba mu shari'a, wa rahmatun, kuma rahama ce, amma lil mu'minina, ga mu'minai. Alqur'ani shari'a, rahama. Manzan Allah shari'a, rahama ga mu'minai.
Inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmihi.
Hakika ubangijinka zai hukunci a tsakaninsu da hukuncinsa, zai zartar da hukuncinsa. Ya ƙabi, zai yi alƙalanci kenan, shine ya ƙabi. Dan ya ƙabi zai yi alƙalanci kenan, dan alƙabi shine alƙali, abin da yake kuma zartarwa shine hukunci. Kaga ana akwai maganar alƙalanci, akwai hukunci. Inna rabbaka ya ƙabi, zai yi alƙalanci bainahu, tsakaninsu, bi hukumihi, da hukuncinsa. In ya zartar ya zartu, la mu'aqiba li hukumihi. Wata aya ta ce ba la mu'aqiba, la mu'aqiba, babu mu'aqibi. Waye mu'aqibi? Court of Appeal. Sai a bibi da an gama shari'a, sai ka ji lauyoyi sun ce a ba mu kwafin shari'ar, muna da shawara, za mu yi appeal, za a yi kaza. Daga nan sai a tafi Supreme Court. Sai Allah ya ce wallahi ya hukumu la mu'aqiba li hukumihi. Shi Allah shi ke hukunci, ya gama ba wanda ya sai ce a ka takardar ya duba ina za shi. Ka je da lauyi ne? Akwai lauyi ne a gurin shi ma ba za a tafke shi ba. Ita mai kaza ƙauyen nan ta ga gani la ya kuma wa huwa al-azizu, shi zai iya yin komai, azizi ne, ko da bai ma hukuncin ba mai to in Allah ma bai hukuncin ba sai ne fa alil ma yuridu ne, azizu al-alimu, masani ne.
Fatawakkal ala Allah.
Ka dogara ga Allah ya Rasulullah, ya dogara, mu kuma mu dogara. Shi annabi ya dogara, ya ci gaba da dogara ga Allah, mu kuma mu dogara ga Allah.
Innaka ala al-haqq.
Wallahi kana kan gaskiya bayananniya. Duk wanda ya zo da gaskiya, daman sai ya game da masu tsana da masu taɗiya da masu mugunta, amma in dai gaskiya ce ka can ka ya haƙuri a kanta, innaka alal haqqi, kana kan gaskiya, almubini, bayyananniya.
Innaka la tusmi'u
Ka yi haƙuri ya Rasulullahi, mun gama hukunci, mun ce fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri. Allah ya gama hukunci. To sai ya ce anan Ya Rasulullahi, innaka la tusmi'ul mauta, ba za ka iya jiyar da magana ga wanda ya mutu ba, kafiri kenan. Yanzu mutum ya mutu a zahiri ka kana sannu sannu, ya kaji shiru, ya mutu. To haƙiƙanin mutu a kafirci, kafiri ba za ka jiyar da shi ba.
ولا تسمع الصم الدعاء.
Wala tusmi'u, ba za ka ji yadda asumma kurma addu'a a kira ba, shi ma na da kama manzan ka hoge ne. Eh, kurma baya jin magana.
إذا ولوا مدبرين.
Idan sun juya suna masu juya baya, sun yi nisa, sai dai ka je in kurma ne, sai dai ka je ba masa hoge ka kira shi. Wannan abin da ake kira matattu ɗin da kurame ɗin su ne wato kafirai.
وما أنت بهاد العمي.
Kuma kai ba mai jagoranci ne ga makaho ba.
عن ضلالتهم.
Idan bata sun bata, makafi kafiran da yanzu summu bukumu umyu, kaga dai an hada su a wani guri can suratul baqara, summu bukumu umyu. Su kafirai summu kurame ne, bukumun bai baye ne, umyun makafi ne. Eh, wai da ana ta fasarar turmi, summun bukumun mala'iku ne a kabari, ba sa ji ba sa gani, Allah haɗa ka da summun bukumun. A'a, kafirai ne summun bukumun umyun. Kaga ana duk Allah ya jere su.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا.
Ba wanda za ka iya jiyarwa sai a kaddara illa man yu'minu bi ayatina, sai wanda yake amincewa da ayoyinmu.
فهم مسلمون.
Su ne musulmai. Allah ya sa mu cikin musulmai, ya sa mu, ya ba mu imani, ya mai da mu muhsinai.
وإذا وقع القول عليهم.
Idan ƙaulin Allah, faɗin Allah ya tabbata a kansu.
أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم.
A ƙarshen zamani za mu fitar musu da dabbar da za ta dinga yi musu magana. In ƙauli ya tabbata na Allah, alƙawarin Allah zai cika alƙawarinsa da alƙur'ani da lamarin manzan Allah da tsawaita al'ummar manzan Allah. Za mu fitar musu da dabba daga ƙasa. Ana ta maganganu cewa na ƙata sale ce za ta dawo, wane ne zai dawo? Wallahi akan wannan dabba ɗin, in ka ga sharhin da malamai suka yi a tafasiru mece dabbar, amma wallahi a iya fahimta ta yanzu tsarin nan na kwamfuta ne kawai. Duk in ka duba ƙarshen duk tafsirin da zaka duba da suka shari, ka bi ka gama nazarin ka ko shekara na zaka, a ƙarshe za ka gane waɗannan abubuwan da ake ta ƙere-ƙere ne na intanet ɗin nan, na tauraron ɗan adam ɗin nan, na wane ne dabba tukallimuhum. A ƙarshe tana kawo wani abu ne zai dinga musu magana, kana tare da kai ya maka magana, ya gaya ma inda kake, ka yi magana da shi ya baka. To me in ba waɗannan abubuwan ba yanzu? Duk sanda alƙur'ani yake sauka ai babu su dama. Shi nassi da yare, idan ana magana da mutane a zamanin da wannan abun bai zo ba, to fa sai dai misali. Yanzu idan a zamanin manzo Allah, lokacin da yake kai da ayati sabon manzo Allah, annabi ya musu misali ce a ƙarshen zamani tsuntsu ne zai zo ya dinga ɗaukan mutane, tsuntsu ya sauko mutane su hau kansa kuma ya tashi. Don jirgi ke ne ba shi ma sanar ɗa'ira, shi ba shi bai san abu sai ce abun nan, abun nan, abun nan, saboda ya kasa gaya ma yaya abun yake. To alƙur'ani shi kuma jiya ne, yau ne, gobe. A karajina lahum dabba, ai dabba a luga kullu ma yadubbu alal ardi, duk abin da yake diddiƙe a bayan ƙasa. Ko mutum sunansa dabba a luga, ba wai jaki ne dabba ba kawai. To yanzu misali in ka kalli, in kana shiga cikin wasu abubuwa ƙere-ƙere, hatta ƙere-ƙeren aiki a banki, za ga duk kwamfutoci ne. Hatta cikin gona sai a yi abin da yake kamar mutum, a yi wasu abubuwa da sigar mutane, an yi wuyarin ɗinsu kawai remote control ne. Ko a tura jiragai marasa yaƙi, ko wasu shugabannin ƙasashen zai je su ziyara, a jera musu mutane masu yi musu yawa welcome, duk ba mutane ba ne. To irin na dabbat min al-ardi tana da akawalai da yawa, amma dai a yanzu ka ɗauki harkokin kwamfuta ɗin nan, da ala kwamfuta da ake ajiyewa mai keyboard ɗin nan, akwai wani abu sunansa ɓera. To kaga shi da kansa ne, to ɓera dabba ne ai shi ma. In ka daga ba shi ke magana ba, ba da shi ake kaiwa a je shi gana a shiga na a shiga na sa wani kuza kuza yake kowa yi.
Ya dinga shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, ya shiga nan. To akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, a ƙarshen zamani sai mun fitar musu da wata dabba a duniyan nan, tukallimuhum, kuma magana za ta yi musu.
أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
Sai dai mutane ba sa sakankancewa da ayoyin mu, in mun faɗa ba sa ganewa. Wani ya karanta ya ce sadaqallahu alazim kullum, wani bai yarda ba kuma sai ganin ta yaya za a yi abun. Wato ya da aka sauka inda shajaratul zaqum ta'amul asim, takaruju fi aslil jahim. So abin da za Abu Jahl suka zauna suna tattauna, gidadawa jahilai, kaji wai bishiya ce a wuta, bishiya, wai bishiya a wuta, to ina ta samu cewa ta yi kore ta yi ganye, ya za a yi bai fito ya rayu a wuta? Takaruju fi asal jahim dal'uha kana ru'usu shayatin. A to sai Allah tabaraka wa ta'ala sai nuna to haka take. To yanzu mu yanzu da muka zo yanzu ka sa albasa a cikin fridge, in ba sa ba sai ta ganye. Albasa sai ta ganye. Abubuwan da suke ganye in ka sa su a cikin fridge, inda ana kawo ta sai ga yara in ba wuta zai, in ba wuta zai wutar ce ko ba wutar bace, ga ba wuta. Sai ka ji mutum ya ce Allah saka shi ɗaya rubuce, ya ce zamanin ba wani hankali ba ne, sai dai imani. Sau ɗaya rubuce sabul wasati ko sabul misali, sai ce ai zamanin kwata kwata in kana magana da hankali, wannan zamanin ba na hankali ba ne. Yace kamar ya ce mutum ne zai zo gida, da Allah gidan nan akwai ruwan sanyi? Sai a cikin gidan a ce mun kwana ba wuta. To wanda ya mutu kafin irin wannan lokaci sai ya ce duk ban gane wannan yaran ba. Gidan nan akwai ruwan sanyi? A'a, mun kwana ba wuta. To daman wuta sanyi take kawo ga da wuta da sanyi in ba al'umman manzo Allah ba, in ba al'umman manzo Allah ba. Sai da an zo lokacin da wai in waya tana hannunka, mutum ne zai yi ciniki, shi a kaddara yana nan unguwar Tudun Wada, kuma kayan sayarwarsa yana kasuwar da wani buhunhunan hatsi ne da makamantansu. Wai ya tafi, yana tafiya a hanya shi kadai, ya ɗaga wani abu yana wallahi ban sayar ba, wallahi ban sayar ba, ni ma hukaci ne. To kaga wanda bai san abun ba shi da waya gurin. Amma yanzu sai ke ni ma hukaci ne. To yanzu su masu wucewa zai gani mahaukaci, kaga shi kadai ke zancen sa. To irin waɗannan an misalta ma kafin abin ya zo sai ka rasa yaya abin yake, yaya abin yake. A cikin sharhohi a cikin Durrul Mansur na duba wannan sharhi cewa akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo zamanin da mutane suna ƙwarya ɗaya, suna ƙwarya ɗaya, anin wahidin, ƙwarya ɗaya, kamar duniya duk zai haɗa ƙwarya ɗaya. To da Allah ne ƙwarya ɗaya ba ga ta ba yanzu globalization ne fa. In annabi ya dinga cewa globalization a zamanin ba lalle ga shi kuma Qur'ani cewa aka yi maka na har abada ne. Ya za a yi ma iya abin da? Ai ba za a yi ma iya abin daɗin ba, da tuni zai ƙure shi. To gobe ma ba za a ƙure shi ba, jibi ma ba za a ƙure shi ba, baɗin baɗaɗaɗaɗaɗaɗa ba za a ƙure Ƙur'ani ba. Ka gane abin da ka gane, ka rayu ka tafi, sai a sake zubi. Kuma wanda za a zuba Ƙur'ani ne maganin su, Ƙur'ani ne abin duba su. Mu je karatu.
ويوم نحشر من كل أمة فوجا.
A ranar da za mu taso ko al'ummatai faujan, tawaga tawaga.
ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
Ga waɗanda suke ƙaryata ayoyinmu. Ana kora su.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي.
Har sai sun zo inda Allah zai tambaye su, sai ya ce akazzabtum bi ayati, shin kun ƙaƙƙaryata ayoyina a duniya ko?
ولم علما.
Walam tuhitu biha ilma, Bayan ilimin ku ne ya wuce wajen. Kuma ƙa'idar Qur'ani da maganganun manzo Allah sai dai imani. Shi yasa duk mutumin da zai dinga ɗauko lamarin maganar Alƙur'ani da hadisan manzo Allah ya ce da hankali zai gane su, to ya hallaka. Akwai abin da dolan ka sai dai imani, amma in dai hankali ne wallahi bai sai da ko abun ba. Shine walam yuhitu biha ilman, duk abin da ba su ya hada da shi a ilimin sai ƙarya ne. Ko ga faɗa haka?
أما
Walam tuhitu biha ilman, ba ku kewaye da ilimi kun ki sallama. Amma za kuntum ta'maluna, ko kuma me kuka aikata?
ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا
Kaulin cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas, wannan kauli na Allah ya abku a gare su bima zalamu, Saboda abin da suka yi zalunci. Fahum la yantiquna, a gaban Allah ba magana, dole su shiru, an kure su. In sun fara magana ma a cikin wuta suna Allah qala kisau fiya wala tukallimuna, la ba mun shiru.
أولم يروا أن
Akwai wau anaka.
ألم يروا أنا جعلنا الليل
Yanzu su ba su ga cewa mu muka sanya dare ba
ليسكنوا فيه
dan su nutsu a cikin dare? An fi nutsuwa cikin dare. Inna nashi atal laili hiya shaddu watan, mafi agalab Allah yake magana. Ba hana ma direbobi su hau hanya cikin dare ba in gari lafiya, ba hana masu aikin kamfani ba, hana masu gadi ba, ba hana masu patrol ba, yan sintiri, yan eh. To amma dai mafi akasarin mutane a cikin 180 cikin dare a kwance suke. Liyaskunu fi shi ko annadiru la yuqasu, yan kadan din ba za a kiyasan su ba. Mun sanya rana kuma ka ganta mabusiran, abin duba dalla dalla, eh.
والنهار مبصرا. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Hakika a cikin haka akwai wa'azuzzuka ga mutane masu imani wanda suke yin imani.
ويوم ينفخ في الصور
A ranar da za a yi busa a cikin ƙaho,
ففزع من في السماوات ومن في الأرض
halittun da suke cikin sammai da ƙasai za su razana, sai wanda Allah ya so ba za su razana ba.
إلا من شاء
Allah ya sa mana daga cikin waɗanda ba za mu razana ba.
وكل أتوه داخرين.
Duk halittu za su zo wa Allah suna ƙasƙantattu, musamman kafirai su ne wulaƙantattu.
وترى الجبال تحسبها جامدة
In kiyama ta zo za ka ga manya-manyan duwatsu da kana tsammanin a sandare suke, sai gashi suna tafiya su tafiyar, wato suna tafiya marar sahab, tafiya irin ta gajimare.
وهي تمر مر السحاب.
Shi ma alamun tashin alkiyama ne. Manya-manyan duwatsun ma in aka tuwa ka tashin kiyama sai ka wuce gari da ka san dutse kaza kaza, sai a zuwa kwashe shi a je a gini da shi, an tafiyar da shi. In ma kana nufin wai ai ca akai zai tafi kamar tafiyar gajimare da hayaƙi, ko ma nika shi ake nika bayan nika, nika shi ake nika bayan nika, wani sai ya dawo kamar garin siminti. Marasa ko kuma ranar tashin alƙiyama za a yi haka, wallahu alam.
صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Aikin Allah ne wanda Allah da yake kyautata komai, duk abin da Allah zai siya yi mai kyau. Saboda haka yan uwa su koya duk abin da za su yi mai kyau dan gaba, dan a ƙaru. Eh, kar kai sauri, kar kai gaggawa. Shi a takana kulla shay'in, ya kyautata komai.
إنه خبير بما تفعلون.
Shi masani ne da abin da kuke aikatawa.
من جاء بالحسنة
Duk mutumin da ya je filin kiyama da hasana, to zai samu alhairinta.
فله خير منها.
An kai an kawo a nan ma hasana, abin da aka gama, abin da zaka je wa Allah da shi ka samu alhairi. Wallahi sun gama fassarawa la ilaha illallah ce. Ga jawabin da aka yi la ilaha illallah a daidai na hasana, la ilaha illallah ɗaya, in ka je wa Allah da ita filin kiyama za ka sha mamaki. Ɗaya, Allah ya saka malaman musu fa. La ilaha illallah guda ɗaya. Tafsir, wannan tafsiri ba littattafan tafsiri a ne a hannunmu ba, ya kuma soya na nesa tunda ba ganin yanda ake kuke ba, amma ka bi littattafan tafsirai za a ga alhasana wanda DJ wa Allah da la ilaha illallah guda ɗaya karɓaɓɓiya, to an gama, lahu khairun minha, zai samu alkhairi fiye da haka. Wa hum min faza'i yawma izin, ko min faza'in, shi a firgicin nan yawma izin, a wannan rana, aminuna. Wallahi ina cin yana sharholiyarsa. Duk wanda la ilaha illallah sa ta karɓi a lahira zai je ya ci gaba da fantamawarsa. Aminuna, me aminuna? Ana inuwa, ana shan shayi, ana shan giya, ana kalle kalle kawai. Wasu kwakwalwar suna tafarfasa. Mai la ilaha illallah ɗaya ta karɓu, hasana ce, ita ce la ilaha illallah. A ji a duba littattafan tafsirai, la ilaha illallah ita Allah yake nufi. Malamanmu sun koya mana ita, har cikin rerawa muke yin ta dan ta shiga jikinmu. In an zo rasuwa a rasu da ita. Mutum yana mutuwa ne akan abin da ya saba. Duk abin da ba ka yi kawai sai ka zo mutuwa ka ce ya zo, kanan uwarka ne ba ya zo wallahi. Sai ka saba la ilaha illallah, sai ka saba da yin ta, sannan in ka zo mutuwa za ta zo wallahi. Mutuwar yan Tijaniya muna faɗa da alfahari, ba don raina sauran ɗariƙun sufaye ba, ba don raina sauran al'umma musulmai. Yan ɗariƙa Tijaniya galibin su da wannan la ilaha illallah suke rasuwa. In baka sani ba ka tambayi ƴaƴan ɗan Tijaniyar unguwarku, in dai daga sai aka yi da ya take rasuwa la ilaha illallah da makamantan irin waɗannan ayyukan alheri. To yanzu aka zo aka ce kai daina ta, ta yi yawa, kai kuma sai ka yadda, kai wawa ne.
Allah ya gaya mana man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da la ilaha illallah, falahu khairun minha, zai samu alkhairi a dalilinta. Wa hum min faza'in yawma idza, su a cikin firgici a wannan rana, aminuna, ba masu imani ba, suna zaman lafiya, mutma'innuna, suna nitse.
Wa man jaa bisayyi'ati.
Wanda ya zo da shirka kuwa, wanda ya zo da shirka sai sai a ana
Fakubbat wujuhum fin
To sai an fasara ma nan fakubbat, kubkibu ne, fa kubkibu fiha hum wa ghawun wa junudu iblis ajma'un. Ko ajma'ina ne ma, wa junudu iblis ajma'una ne. Eh, ai wancan ne kubkibu ne, nan fa kubbat wujuhum, a kifar da fusakunsu a cikin wuta.
fin
Zai a tambaye su hal zauna ba abin da aka saka muku da shi ku yan wuta ma kuntum ta'maluna, Sai abin da kuke kasancewa kuna aikatawa.
illa ta'malun.
Aya ta 90 daidai, anan za mu kwana. Annabi zai yi godiya ga Allah, aya ta to ƙarshe, sura ta to ƙarshe, annabi zai yi godiya ga Allah. Gobe za mu yi ranar Arfa, za mu ƙarƙare godiyar da manzon Allah ya wa Allah. Ya faɗi yaya aka umarce shi: inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harrama wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimina. Dan zama wa an atlu wal qur'an, kuma Allah ya ce in dinga karanta Qur'ani. Haka aka umarce ni, inji annabi, wa an atlu wal qur'an. Sai goban dai, saboda in na ja ku wallahi sai a ja lokaci, ni ba gajiya zan ba. To daga ta mala wannan da muke dan shafawa mala awalu kafin mun zauna daga 7 ɗin sai 12. To yanzu kuma kaga a minti 30 40 ma an tashi. Sai kaga wannan dai sai dai a karɓa da haƙuri ko ya ce ba rabo ba, amma rabon dai. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.